Yaron shi ya fara nema na, shi kuma ban san na nema na ba can ga mahaifina. Sai da abu ya tsamari an kai ga ɗaurin aure. To sai gashi ya ce sai an ya mana barazana da sai ya Da ni da wancan wanda naka so.
Ɗaurin aure da ke da wa kenan? Ba tsohon ba.
To bayan an yi auren sai gashi yana barazana akan cewa dole sai na baro ɗakin wanda naka so na dawo shi ya aure, kuma ba aure na zai ba, in dai zanna haka nan kawai. To yanzu ƙarshe ma har kotu ta yi shari'a an ce an raba auren. To kuma ni ina zanne kimanin shekara ta 4 yanzu zanne, ban san ma halin da nake ciki ba cikin wa'in zama.
Baba, me sunanka?
Muhammadu, Alhaji Muhammadu Bello.
To baba, a kan abin da ya shahi wannan baiwa Allah wadda kun taɓa wani zama na ƙila kamar za ka aure ta. A magana gaskiya ce?
Wace ta?
A wannan yarinyar.
To ai an gama kuma har an takarda mun sa hannu.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Haurayo kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rajistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawo Communication naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Shakka babu, labarin wannan yarinya labari ne matuƙar tayar da hankali, ban tausayi, ban haushi da kuma tur da Allah wadai da halayyar wasu al'umma. Wannan yarinya wadda duka-duka shekarunta har yanzu ba su wuce shekara 20 da ɗan wani abu ba. Wannan tsoho ɗan kimanin kusan shekara 100 da ɗoriya ya tilasta ma mahaifinta ya shiga ya fita domin tabbatar da cewa an kashe ma wannan yarinya aure, wanda hakan ya faru ne sanadiyyar son da ya nuna yana mata tun kafin a yi aurenta da matashin da take so, wanda yanzu wanda shi ne mijinta, wanda a lokacin har sun yi haihuwa ɗaya kuma tana da cikin a haihuwa ta biyu. Wanda wannan tsohon ya yi amfani da maƙudan kuɗin da yake da suwa ya saya mahaifinta, wanda ya je gaban alƙali ya bayyana cewa an yi wa ɗiya ta yi a aure ne ba tare da sani ne ba, wanda sanadiyyar haka alƙalin ya kashe wannan aure, wanda wannan yarinya ta ci gaba da zama gidansu yanzu kimanin shekaru 4 kenan ba ta san matsayin aurenta ba, duk da cewa shi mijinta yana son ta, ita ma tana so ne, ga su har suna da ɗiya biyu, kuma dukkanin ƙauyensu kowa na tsoron tunkarar ta da sunan yana son ta, kuma ba ta son wannan tsoho wanda ya fi kusan in ce warin kakanta. A kan haka ne wannan baiwar Allah ta taso takanas ta Kano ta zo ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke Gusau, jihar Zamfara, wato Human Rights Defenders, wanda sun ta koka masa halin da take ciki, wanda akan haka ne ƙungiyar ta kirawo mahaifin wannan yarinya ta ji daga bakinsa, haka zalika ta kira wannan tsoho ta ji daga bakinsa, wanda daga ƙarshe dai an tattauna akan me ya dace a yi, wanda mun tattauna da dukkaninsu tun daga shi a ita wannan yarinya. Mun dawo muku da tsohuwar tattaunawa da mun kai da ita akan ƙorafinta da kuma irin yanayin da take ciki a halin yanzu Bayan a wannan ƙungiya ta shiga. Haka zalika mun tattauna da wannan tsoho wanda ya bayyana matsaya ta yi a kan wannan yarinya a halin yanzu. Haka zalika mun kuma tattauna da baban wannan yarinya wanda ya bayyana mana cewa dalili dalla-dalla a kan yadda an kai har ma ya yi sanadiyar sa alƙali ya yanke wannan aure don nuna cewa ba da yawu ne an kai ba, tare da shi shugaban wannan ƙungiya. Dukansu mun tattauna da su. Ga dai cikakkiyar tattaunawa da mun kai da su a cikin wannan ofishi da ke Gusau, jihar Zamfara.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A wannan tasha ta mu ta Mai Biredi TV, yau za ku ga wata baiwar Allah da muka zanta da ita a wannan hukuma ta kare haƙƙin bil'adama, wato Human Rights Defender. Za mu so ki gabatar da sunanki ga masu saurare.
Sunana Hafsatu Sa'adu.
Hafsatu Sa'adu.
Eh, Rawayya.
Daga ina? Ok. Rawayya nan jihar Zamfara kenan?
Eh, Kurmi.
Ok. Ga kin zo wannan hukuma ta Human Rights, wato hukumar kare haƙƙin ɗan adam mai mazauni a nan Kambari Plaza, Gusau, jihar Zamfara. Menene abin da ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni wannan Human Rights, na zo domin su taimake ni. A taimaka mini, ina cikin wani ƙangi. Ƙangi mahaifina da wani tsoho da ke nema na. Da tsoho da wani yaro suna nema na, shi unguwar Gwaza, shi kuma ana jajjayen ruwa, ana ce mishi Ibrahim Boyi.
Ana ce mashi menene?
Ibrahim Boyi.
Boyi.
Eh.
Okay.
To shi yaron shi ya fara nema na. Shi kuma ban san na nema na ba can ga mahaifina. Sai da abu ya tsamari an kai ga ɗaurin aure. To sai gashi ya ce sai an ya mana barazana da sai ya Da ni da wancan wanda naka so.
Ɗaurin aure da ke da wa kenan? Ba tsohon ba.
To bayan an yi auren sai gashi yana barazana akan cewa dole sai na baro ɗakin wanda naka so na dawo shi ya aure, kuma ba aure na zai ba, in dai zanna haka nan kawai. To yanzu ƙarshe ma har kotu ta yi shari'a, an ce an raba auren. To kuma ni ina zanne kimanin shekara ta 4 yanzu zanne, ban san ma halin da nake ciki ba cikin wa'in zama. Ina son dan Allah ku taimaka man a ceto ni cikin wanga lamari.
To misali, ita wannan matsala da kike magana ta faru na cewa akwai wanda kike so, kuma shi mahaifinki wannan dattijo, ko in ce wannan tsoho, yana neman ki ta can ɓangaren mahaifinki wanda baki ma san yana yi ba. To lokacin da yake neman, misali haka kai ɗaura aure, ke baki taɓa sani ba ko ba a taɓa sanar da ke cewa shi yana neman ki aure ba ne, ko ya abun yake?
Gaskiya ban sani ba, saboda sai da ko shi duk barazana mai saboda kuɗin da aka gare shi. Dukiya ce gare shi, yana rabawa har yana raba ma duk dangin su babanmu. Har abun ya kai ga yin haka nan.
Yanzu to menene a ƙalubalen da kike fuskanta?
Ni yanzu gaskiya na cikin ƙalubale na dangance ni dai da zama na gidan yanzu. Kuma gaskiya ina cikin matsaloli da yawa.
Kotu ta raba auren ki kika ce?
Kotu ta raba aure na. To ban san shin kotu, zaman kotu na kai, zaman mijina na kai, zaman wancan na kai, ni ban ma san dai halin da an ga lamari na.
Lokacin da kotu ta raba auren ku, akan wani sharuɗa ne aka ce an raba auren?
An raba aure saboda sharɗi wannan tsoho ya ba shi kuɗi, ya ce mashi ya je ya ƙara, ya ce bai san da an yi aure ba.
Shi wa kenan?
Shi mahaifina.
Shi mahaifinki?
Ai haka ya ba shi, ya mai wannan barazana.
Shi tsohon shi ya ba babanki kuɗin kenan?
Shi ya ba shi kuɗi, ya ɗaukan mai lauya.
Da cewa ya je Okay. Ya je ya yi ƙara da cewa ba da sani ne ba, wannan auren ba da ra'ayi ne an kai shi ba, sai an raba.
Ba da ra'ayi ne ba, sai kotu ta bi wannan doka, sai ta yanke hukuncin cewa in koma gidan mahaifina.
Lokacin da kotu ta yanke hukunci, ke bata ji ta bakin ki ba ne hala?
Ni gaskiya har an ka gama shari'an nan ba abin da an ka tambaya.
Baki je kotun ba?
Tare da ni aka zuwa.
Wace kotu ce a cikin garin nan?
Kotun unguwar Gwaza.
Har aka yi hukuncin, ke ba a tambaye ki ra'ayin ki ba kuma makamancin haka?
An ka gama An ka yanke hukunci, ni ba a tambaya ba.
To yanzu wani kira kike yi ga ita wannan hukuma ta Human Rights dangane da wannan matsala take faruwa?
Yanzu yana neman dan Allah su taimaka min. Ina neman a taimaka min dangance da wanga matsala ta. Dan Allah su sa man hannu a shige, su shige mani gaba dangance da wanga lamari.
Bayan an dawo daga kotun, ma'ana shi mahaifinki da kika zauna da shi, me kika fahimta dangane da ra'ayin shi? Yayi ne dan ra'ayin kan shi ko akwai wani abu daban?
Gaskiya ko kaɗan bai da ra'ayin in zanna gida ne har kawowa yanzu war haka.
To me yasa ya ƙyale ki?
Gaskiya saboda tsoron da barazana na wannan bawan Allah shi na sa Ibrahim Boyi.
Da yake ma mahaifinki?
Da ya kai mahaifina.
Wace kalar barazana kenan?
Barazana na mai barazana akan cewa in na koma gidan mijina to zai ɗauka zai yi ƙara tai zai sa a kulle shi.
To masha Allah, da ƙarshe wani kira zaki ga al'umma da ita wannan hukuma na su shigo cikin wannan al'amari a taimake ki?
Tun da yana neman dan Allah dai al'umma duka kowa dan Allah a taimaka mini a cikin shirin cikin wanga lamari na.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya kyauta.
Baba, me sunanka?
Muhammadu, Alhaji Muhammadu Shehu.
To baba, a kan abin da ya shahi wannan baiwa Allah wadda kun taɓa wani zama na ƙila kamar za ka aure ta. A magana gaskiya ce?
Wace ta?
A wannan yarinyar.
To ai an gama kuma har an takarda mun sa hannu. Na yahe musu duniya lahira ban da ja da su. Ba su yi abin da ɓanna min rai ba, ban yi musu ba. Zan muke lahiya to saboda wanga da ka zakkuwa shi ƙare abin duniya to ba mu saɓawa. Bakin haka ne aji. Ka ji bakin zarafi na.
To baba, misali yanzu an yi sulhu ne akan wannan matsalar ta faru ta neman aure da kuka yi da wani ka yi hasarar kuɗaɗe da yawa. To yanzu an yi sulhu ne wanda kuma ka yadda ka aminta ɗin
To abin da ni yadda su waɗanga yaran saboda su ni ba komi. Duk inda aka faɗuwa a faɗi. Ni dai adda kuɗi. Sai na taka ƙafata na hita gida na zo na ce ina biɗa wani aka biɗa te. Eh? Komi daɗi nan duniya lahira ya fi. Nan ko wurin yini na ba wurin kwana ba. Yau ban ɗebe tsammanin kan in koma gida ko na mutu ko in koma gida in mutu. To saboda haka ka ai tuma ina da wani jani. A koma can ga wata magana can ku sulhunta mu in koma ga harkokina. Ka jiya ka a ji tsoron komai ta zamana. Ina tsoron da geme na bayan na ce na yi in dawo da bayan in ce ban yi ba. Na koma haka. Haka Allah. Ka ce ka yi da ba ka to ka ce ba ka yi ba. Wannan abu da ni ɓata Allah ya ban shi kuma shi kamar da mini. Kuma ya mayar. To abin da fata da muka yi dai mu cika da imani. Ba kai ka ba kanka ba. Allah ya baka kuma shi ya ka shi ya wancan.
Na Sa'adu Mustapha Rawayya.
Ga ku kun zo a wannan ofishi. A tun asali me ya faru har ya kai ga yanayin da ake ciki?
Neman aure. Domin ya so yarinyar nan bisa ga soyayya. To ana ta tahiya, ana ta tahiya, yana sayan dawo gare ta har yana yi mata ɗan alheri gwargwado. To abun dai har ya miƙa tun bai hito hili ya nuna abun da yaka ra'ayi ba har ya hito hili ya nuna ra'ayi ne. Na yana son yarinyar nan da aure.
Shi wanda ya zo yana mata alherin yanzu zai kai kimanin shekaru nawa?
Na haihuwa.
Ma'ana shi da haihuwa.
Kam gaskiya dattijo ne don zai shekarar sai ya kai 100 ma.
Shekara 100.
Eh, ko 90 da wani abu.
To ita yarinyar da ya nuna yana so ita za ta kai shekara nawa?
Budurwa ce 'yar shekara 13.
To faɗi mana dalla-dalla me ya faru?
To abun da ya faru da ya nuna wannan magana ne ko da yaushe ya nemi mata ɗan alheri, ko da yaushe ya nemi mata ɗan alheri.
Hannunku take ko kuma da ya kai hannu?
Hannun ƙaunata take a nan unguwar Gwaza ita ta riƙe ta.
A wane gari kenan?
A unguwar Gwaza.
A wane gari? Garin Gusau ko?
A'a, Rawayya wai unguwar Gwaza ga ta nan ne.
Eh, unguwar Gwaza garin Gusau.
Gusau ce. To nan take. To shi ne mata wannan alheri, ya mata wannan alheri har ta kai fagen ita ƙaunata ta iske ni da magana cewa in na ga wannan dattijo a yi mai godiya abin da ya kai masu. Na ce to abun nan ki bincika shi. Don duk kin ka ga ɗa namiji ya riƙe ɗiya mace ba wani tsohuwa da aka gare wanda kika dibi wai tsoho ne kawai bai iya cewa yana son ta ko kuma ba bai tare da maganar banza, to ki binciki abun nan. Cikin ra'ayi biyu sai an samu guda, ko na aure ko na fasikanci sai an samu abu guda. Ta ce a'a, ita dai bai ce mata yana son aure ba, ce ki dai bincika. To a waye gari sai ga maganar da na faɗi ta tabbata. Kan na jika ta tsayan ma yarinyar ga kuma da mabiɗi ɓangaren ta wanda ka son yarinyar ga. To shine abun yayi ta tahiya, yayi ta tahiya dai. Ni duk ban san da komai ba kusan shekara 2 suna haka, suna haka nan. To sai nan an yarinyar ga ya matso Shi wanga yaro yana gab da ya kawo sadaki, ya ji labari shi dattijon ga sai ya tura da kuɗi. Shi kuma ya tura da sadaki.
Ya turo muku da
sadaki. Ya ce shi ga sadaki nan ya aiko da shi. Kuma da wa
To kun yanka mai sadakin
ne? Yanka ba wani wanda ya yanka sadaki tsakaninmu da shi. Ni dai ba a yi da ni ba.
Shi garin ku guda ko da shi Gusau yake?
A'a, shi ne yake Alasa.
Ok, shi ma cikin wasu ƙauyuka ne da ke garin Gusau.
Eh, shi Rawaya ce. Rawaya ce. To sai su yannan na waɗannan magaji na guda biyu sai sun ka ce to ba su ansa sadaki, ba su ansa kuɗi sai magana ta zan guda kan za su anshi kuɗi. Saboda ita wadda ka riƙon yarinyar nan ko da sadaki ne ba su za a kawo sadaki ba sai dai a kai mata. Tun daga hannunta yarinyar nan take. Sai sun ka koma da kuɗi nan ba su ansa ba. To ana nan shi wancan da ya kawo sadaki shi kuma ya zo da shi sai sun ka ce ba su ansa har yau jiya. Tunda ba su ne yanka sadaki ba, ba su ansa. A koma can a mayan mata ita ta yanka sadaki a bata ta wannan yaro, sadaki wannan yaro. An ka kai mata sadaki ta ansa. To nan a kwana a tashi sai rannan ta samu magana ari. Bayan shi tsohon ga ya kashe kuɗi tsakani da yarinyar ga duk abin da ya mata da ƴan kuɗin da ya kamata da ya sayayyar da ya kai mata duk ya tarkace abu ne ya tarar. Rannan sai ga magana an yi ta wanga yaro ta tashi. Sai ni tashi na ce da ta ce ga ranar da za a ɗan aure ni iske ta har gida. Tana ɗakin ta nace to sahiya ce abin da nika so da ke. Magana ɗana auren nan ga yau ga da a yi. Saboda kin ga wanga tsohon ga idan an ka ɗana auren nan matsala ta shiga tsakaninku da shi. Don ku ya sani ba mu ba. Don gare ku ya biɗi yarinyar nan kuma in wani abu ne ku ya ba. To matsala za ta shiga. Ta ce matsalar me? Tunda shi bata san biɗa aure ne ba. Tunda ba wani abu yau gidan ga bai taɓa zuwa gidan ga ba da sunan biɗan aure ya zo. Ni ce to. To shi kenan. To ni dai abin da na tabbata maki ga ki ɗaura auren nan ki bari sai an kai ƙarshe da shi. Ya an ka gabatar da komi ta ƙare tsakaninmu da shi. Sai a auren nan hankali kwance cikin ruwan sanyi ba jayayya. To bata yarda ba. Ina ba kai da baya kawai sai ta ɗaura aure bayan maganganun da ta gaya man. Ni ɗan wulaƙanci na an ta turo ni in zo in mata wulaƙanci to in bari in ta ɗaura aure duk kotun da nika kai ta in ta in kai ta. Na ce to ni ba ita ta kawo ni ga wurinki. Na dai zo ne don in yi maki Matsayin kina ƙaunata ni iske ki ba ki ne iske ni ba.
Kuma ga ta ƙaunar ka ce.
Amma kin ka zo man da wagga magana. To ga hili nan. Na ba da baya ta ce sun ka ɗaura aure. Ɗaura auren ga da sun kai shi ko da jin labarin an ɗaura aure bai zame ko ina ba sai Hizba ya tai sa ƙara. An ka tai an kai ta zama an kai ta shari'a da shi, an kai ta shari'a da shi ya yi ta lissafin kuɗi sai da sun ka ba shi naira 240,000. Bayan ya ce ya yahe musu 100,000.
To bayan an ba shi kuɗin sai ko me ya kasance?
Bayan an ba shi waɗannan kuɗi magana tasu ta ƙare ta tsakankanin su. Ni kuma ƙarar da na sa ni ce ta kan ita ƙaunata ta yi min wannan wulaƙanci ni kuma sai na sa ƙarar ce to ni ko ɗiyata nika son a bani. Ga hannuna na son a bani abuta ga hannu.
Ya kuke da ita ƙaunar taka?
Ƙaunata ubanmu guda da ita.
Kuma kai da kanka ka ɗauko ɗiyarka ka kawo mata.
Ɗauko ta tun tana goye ga bayan uwarta ta yi ita ta yaye ta da hannunta.
Kuma har ta kai budurwa.
Har ta kai budurwa.
Kuma kai da kanka ka ɗauke ta ka kai ta gaban alƙali.
Eh. Na ce mata to abin da nika so tun da haka ta faru kin ce duk inda za mu taya sai dai mu tafi ko ta ce ni ce to yanzu inda za mu in kina ban ɗiyata ta ruwan sanyi ki bani in ba ki ban kuma sai ga alƙalin to sai mu tafi. Mun ka tai muna yi ga alƙali sai har ya waje shi tsohon ga sai ya kurɗo ya dawo ciki. Sai ya ce to abin da nika so da kai ka tai ka ɗauki lauya. Ni ce a'a Alhaji ban ɗaukar lauya saboda ni ba ni da ƙarfin lauya don su na fara ɗaukar lauya wajen su. Ni ce to ni ba ni da ƙarfin lauya amma su da adda lauya su sai dai su lauyan su ya aiki ne in faɗi da bakina. Ya ce to ba ruwanka bari in je zan ɗauka ma lauya zan taimaka maka bisa ga wagga matsala saboda na ga in ba na taimaka maka ba ba ka iya ansa yarinyar nan gare su saboda sun riga sun hi ƙarfin ka sun rena ma wayo.
To kai baya ga an riga an mata aure kuma haka so shin kashe auren haka so a yi ko kuma dai son ka kai kawai a ce dai ɗiyarka tana hannunka tunda an riga an yi aure suna.
An tunda wulaƙanci ya shiga ba
To a kashe auren?
Eh?
A kashe auren haka so kai?
Ba ƙwarai. An ya ma mutu. Tun da shari'a mun kai alƙali ya raba shi kan an ɗana aure ba tare da yadda ta ba, kuma na ce ka ayi ayi. Shi ya kashe aure alƙali, shi yasa alƙali ya raba aure, ya ce to ba dalili ko ba wata hujja. An karɓa shi, an karɓa aure.
Yanzu kimanin wata nawa ko shekara nawa da raba auren?
Shekara 4.
Yanzu maganar da aka yi.
Da rabon auren. To shi ne shi wannan wanga tsoho. Duk abubuwan ne da ya kasa tsakanin lauyan nan da alƙalai, abin da ya ka ba su da abin da ya ka ba 'yan uwana. Su ne ya yi lissafi bayan ƙarshen shari'ar ta ƙare. Ya ce to ala dole shi yarinyar nan dai son ta kai da aure, ita kuma yarinyar nan ta nuna dai ba ta so ne. Ni na iya kai na, shi ya iya kai ne, dai abin ya buwaya an ka kawo yau. To yarinyar tana son, ni ina son yarinyar nan in rabu da ita. Kuma shi wanga dattijon ga ina shakka saboda ya ce duk mai aurenta ko za ta koma ga mijinta ko kuma wani zai aurenta sai an biya shi kuɗi ne. Naira 650,000.
To kai kana 650,000 ne?
Ni kuma ban da ko anini.
To don me baka aura mata shi ɗin ba?
Abin shi wanda shi tsohon ba ta so ne. Saboda ko an yi shi aikin banza ne an kai. Don duk inda rashin so ya shiga tsakanin mace da namiji, to ko an yi wannan matsala ɗaya za ta shiga.
To bayan har an raba auren kai ya kaji?
Miniji ille ta koma gidana.
Ga kuma an yi kusan shekaru ba ta auruwa kuma ba ta son tsohon kuma ba ta tare da wancan mijin.
Kuma ni ba ta tare da wancan kuma ba ta ƙi son wanga tsoho.
To ya ka ji
A dalilin na sa ni ce to ki yi haƙuri. Abu dai ne ya riga ya faru. Kuma in don baƙin ciki kowa na tare da shi. Ni dai ina tare da shi, ke kina tare da shi. To amma ki bari mai ta bin hanyoyi, hanyoyi waɗanda an na sulhu. In Allah ya aza mu ga daidai, to shi Allah zai kawo mu husa'a da dubara wadda zai aza mu gare ta wadda za a kai ƙarshen wannan abu. Ta ce to ba komi, Allah ya sawwaƙe. Shi a dalilin mun ka ta zama da ita yarinyar nan har Allah ya kawo mu yau.
To a zaman da an kai ka yi da ka sanin kashe mata aure da ka yi ko ba kai ba?
Ni dama wannan yaro ba so ne a bani ba, ina so ne wallahi ƙwaran gaske Aliyu. Ina so ne ƙwaran gaske. Kuma na faɗa mai baki da baki nace ni abun ɗaya da ya muna naman rayuwa kawai ka ji shi.
To ai ƴar uwarka ce kuma ai halin mata dole sai an hankuri da shi.
Eh to gaskiya in rayuwa ta riga ta ɓaci wani hankuri shigewa ya kai.
To yanzu an samu an sulhunta tsakaninka da.
Sulhunta dai tsakanin wani ga tsoho da muwa har zuwa yarinyar ga duk komi da komi an kai ƙarshe, an roƙe shi duk komi da komi ya yi.
Ya an kai an sulhunta ɗin?
Saboda ita yarinyar ita Allah ya wa fahimtar jin wanga wuri ta taso takanas takanas ta zo wurin ga ta kawo kwamfilat ɗinta da kokenta. Ta yi masu bayani kuma an ka karɓa mata. To shi ne har ta kai an ka kai ranar da mu an ka biɗo mu da ubanta da waɗanga mutane guda biyu. Bayan shi tsohon nan shi an ka fara kira sun ka tattauna da shi sun ka ji nashi bayani kan nan mu an ka biɗo mu uwayenta. To ya kasance dai mun taho yau mun yi zama complete da mu da ita yarinyar nan da tsohon nan. Da ni yanni na duk mun zanna yanzu komi da komi an ka kai ƙarshe ne an rubuta takarda cikakka ya sa hannu mun sa hannu kowa ya sa hannu ya ce abun nan ya yahe shi ya yahe shi kuma ya ba shi baya har abada. Eh, ya yahe wannan abu. Maganan nan ta mutu ba ta tashi ko ɗa ne ko yau ya mutu ɗa ne bai tada maganan nan har abada ta mutu.
To yanzu hakan na nufin kenan za ta koma wa tsohon mijinta?
To yanzu abun da ni hanga ni na ba da shawara na niyya. Ni ce tun da dai na san da babu wani ɗan da ta kaso illa dai mijinta. To na ba su shawarar ce wannan niyya. Suna iya ko da mutum biyu ne lokacin duk da sun ka shiryar da ɗana aurensu. Mutum biyu na iya tasowa daga gida su zo nan ne a ɗara mata aure nan ne don mu za mu ƙara samun wata hikima tsakaninmu da wannan tsohon.
Kenan shi tsohon mai kuɗi ne?
Ƙwarai ku. Kuma inda duk baka sa ran ya kai ba ya wuce nan.
Wancan tsohon da muka.
Ƙwarai nan da ka gani. Garin ga duk inda baka kasa duk wani lauya da wani alƙalin da ka sani ko nawa yana iya kashewa ga shari'a in dai bisa kan gaskiya ta yake a ranar da ashen shi ne. Wallahi ko nawa yana iya kashewa.
To yanzu ya kaji da wannan shigowa da wannan ƙungiya ta yi kuma cikin 'Yan kwanaki.
Nan har in koma ga hannun Allah ba ni manci ta. Kuma ina mata du'a'i da nan ne har ranar da Allah ya anshi rayuwata. Da kullum sai na yi mata du'a'i, Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka ta. Kuma Allah shi kare ku ga shaiɗana da wasu miyagun ayyuka da ƙaddarori duk waɗanda ka yawo, Ubangiji Allah shi kare wanga wuri da shi. Eh, kuma na ji daɗi kuma na gode. Mun gode. Ina yi godiya 100%.
To muna godiya ba.
Abubuwan da kun kai ma Allah shi taimaka.
To muna godiya baba. Yi man cikakken sunanki.
Sunana Hafsatu Sa'adu Rawayya.
To a gaki kin zo a wannan ofishin, tun harko me ya kawo ki?
Na zo ta fannin matsala ta aure da an ka ɗaura da wani tsoho ya kaso na da wani yaro. To yanzu yana gidanmu kimanin shekara ta 4 yana zanne gidanmu.
Bayan kun yi aure da wanda kika so.
Ai, to kotu ta raba auren saboda dalilin babanmu kuɗin da ya bashi wannan tsohon. Ya ce je ya ce bai san da an yi aure na ba.
Kina in na fahimce ki, shi babanku yana tsoro ne saboda bai ƙarhi ne ba.
Eh, saboda bai ƙarfi ne ba sai ya
Kuma ya riga ya ɗaukan mai lauya.
Eh, sai an ka ci gaba da shari'a har an ka raba aure can saboda an yi cewa sun yi yankan hukunci akan cewa shi baba mutum da bai san da aure ba kaga ba da za a ce. Sai an ka yanke hukunci in koma gidan babana an raba aure.
To yanzu bayan shekara ki nawa a gidan babanki?
Shekara ta 4.
4.
4.
To A wannan yarinyar.
cikin wagga yarinyar.
Yan shekara ta nawa?
Yanzu ta yi ta kusan dai shekara 4 har ta ma wuce.
To shi mijinki wanda an ka cilasta an karɓi auren ku da shi ya ɗayan ku nawa tare da shi ya?
Ɗiyan mu biyu da su.
Ta farkon ta kai shekara nawa?
Ta kai 8.
To shi tun asali shi wancan tsohon ya an kai nuna yana son ki?
Gaskiya ni bai taɓa nuna min alamar yana sona don bai taɓa gaya min ba. Amma dai harka ta kasuwanci ta haɗa ni da shi.
Lokacin mi wani kalar kasuwanci kun ka haɗu shi?
Muna tallar hura sannan lokacin.
Sai ya ka sayan hura ko kuma?
Yana sayan hura, to yana saye da yawa haka. To sai idan muna ɗan yi mai mulmuli haka a ɗan kyautata mai shi ma tunda yana saye da yawa. To sai wata ran ya tambaye ina wani gari nake, sai na ce mashi Rawayya nake, can mahaifana suke. Sai ya ce mani to ya yi. Ai ko yana gani ya san ma kakana. Na ce ka san kakana ce? Na ce to ni wallahi dai ban san. To haka nan dai mun kai ta wani hulɗa da shi, wai ashe shi suna haka, ni kuma ban sani ba dan dai wallahi bai taɓa gaya min ba. Sai dai da har abin ya haƙa ta har can Rawayya nan tunda ni ina unguwar Gwaza.
To bayan an kashe maki auren, ga kin zo a ita wannan ƙungiya kuma sun shiga sun hita har an tabbatar da cewa an gayyato shi tsohon wanda kuma ya faɗi da bakinsa cewa duk abin da ya kashe maki a lokacin, ko in ce ya kashe babanki, ya yahi ya kin ka jiya?
Gaskiya alhamdulillah, na farin ciki da murna ta wannan rana da Allah ta nizu wannan hukuma ta Human Rights sun ka taimaka min, kuma ina godiya, Allah ya saka musu da alheri.
Yanzu kenan zaki koma ma tsohon mijinki ko dai?
Za ku koma ma tsohon miji insha Allah.
Dama yana son ki tilasta.
Dama yana so na tilasta.
To masha Allah, to muna godiya.
Sunana Comrade Salisu Umar, Coordinator Human Rights Defenders Zamfara State, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta.
A ga wannan matsala wadda kusan wata guda da kawo muku ita, yau ga Allah ya kai matsayin da ake ciki. A ganin cewa kusan iyayenta duka sun yi mamaki domin asali tsoron wannan dattijo suka yi, wanda shi ya kai ga duk yanayin da ya kai, kuma har sun haɗa gaskiya in dai magana kotu ce to babu inda ya ka tsoro, kuma yana iya yin komi saboda mai arziki ne. Amma ku cikin ikon Allah cikin 'yan kwanaki ga kun kan matsayi, wacce dubara kun ka amfani da ita?
So mu aikin mu dai iyawa ce ta Allah kawai, kuma duk mutumin da ya dogara ga Allah to fa huwa hasbu, Allah ya isan mai. Kuma mun sani Allah subhanahu wataala yana cewa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah. Da yawa jama'a wata ƴar kaɗan walakantatta ga ganin idon mutane ta rinjaya mai yawa ba da komi ba illa bi iznillah, sai da yadda Allah. Mun sani aikin Human Rights ta jihar Zamfara yadda Allah ce, ikon Allah ne, hukuncin Allah ne, kuma shi ikon Allah sai kallo. Case bai taɓa zuwa ofis ɗinmu ba mun ka bari ya sati guda. Muna iya zaman case so biyu da yadda Allah. So wannan dalilin ma zama ne kusan wata ɗaya da kwanuka, kasancewa ita yarinyar ta ɗan yi rashin lahiya, mun neme ta mun rasa, mun kira ta ma kashe, sai shekaran jiya Allah ya sa mun ka same ta, mun gayyato wannan dattijo da kuma ainihin mahaifanta, mun ka zauna mun ka tattauna. Irin wagga yarinya a ce an tsaye da shekara 4 ba miji, kuma ga ɗiyan da an kai har sun girma suna zaman auren da mijin da ciki an kasa ya sake ta. So su sani wannan mata ta zama bazawara. Budurwa mahaifinta babu wanda yake da ikon aura mutum da ɗaya tana matsayin budurwa, amma in ta zama bazawara tana da freedom na zaɓa mata wanda zai ɗaura mata aure. So muna cikin ƙudurin ɗaura mata aure ga mijin duk da take so in Allah yadda, ko mun sanar da su hakan. To muna cikin wannan takaddama sai ga mahaifan dai sun ba mu, musamman mahaifinta ya ba mu wuƙa da nama cewa ya hannunta muna wannan yarinya mu aura mata duk wanda take so, amma in secret, asirce kenan, don kada wancan dattijo ya gane da hannunsa kuma ya ɗauki mataki, don ya yi claim cewa naira 600,000 ya kashe wajen shari'a da 50 sai mahaifin ya biya. To cikin ya Allah bisa ga hikimomi na aiki da na ofis, dattijon ya zo, mahaifan sun zo, mun sa hikimomi, mahaifin ya ce shi dattijo ya ce ya yahe masa wa'annan kuɗi har lahira, bai claim kansu, duk da abin da sun ka ce ko can ba rance ba su ba, kyauta ya ba su don a kashe auren, saboda ya nema bai samu ba an ba wani. To ya ba su kyauta su ɗauki lauya su kashe kuɗin a shiga a hita a tabbatar da sai auren ya mutu, shine gurinsa. To amma yanzu duk da sun ce kyauta ba su, shi ya ce ya ba su ne aro. So duk dai an kai ƙarshen matsalar bisa ga hikimomi na ofis, ya ce ya yahe masu har lahira bai jaya ga wannan kuɗi. Su ma sun yi godiya kuma sun hannunta muna wuƙa da nama na yare, duk da hakan ma cewa duk wanda ta kawo mu ɗaura mata aure da shi, ko wannan tsohon mijin ne da ya sake ta mai wa'annan yara ko wani ma. Kuma in Allah ya da za mu aiwatar da hakan ba da daɗewa ba in Allah ya da.
A daga ƙarshe akwai kusan in ce wannan yara kusan abin da ya faru da ita. A da yawa mata a yanzu abubuwan na faruwa. Wani zai zo kamar zai zana kyautata maki, amma kuma da wata manufa ƙila shi na son ki a baki sani ba. Wani kira za ka yi ga su yaran da ma iyayensu da duk wanda ya zo ya nuna yana ɗan kyautata ma ɗansu, ƙila su jawo hankali ne da wuri don ko da irin hakan ta taso?
Rashin jin tsoron Allah ka kawo duk wasu al'amura. Jan hankali da kuma kira, an ce ka yi tunatarwa ya Rasulullah, amma inna zikira tanfa'ul muminin. Tunatarwa ba kowa taka unhwani ba sai mutumin da yake da imani. To amma su sani Allah subhanahu wataala na cewa ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haqq. Allah sai ya ce ya ku mutane, lalle ku sani alƙawarin Allah gaskiya ne, la taghurrannakum hayatud dunya, kada ku taɓa yarda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wannan ruɗin shaiɗan ne da kuma rashin tunani da kwaɗayi. Kuma Allah subhanahu wataala ce inna shaiɗana lakum aduwwun fastahizuhu aduwa. Ku sani shaiɗan, ku ga shaiɗan gare ku maƙiyi ne, ku riƙe shi maƙiyinku. So wannan sharrin shaiɗan ne, su guji aikin shaiɗan. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Idan mutum bai haɗa kwaɗan shi ba sai kwaɗayi ya haɗe shi. Duk shi ya kawo wannan. Yanzu kamar wannan ga kana son ɗiyarka, wani mutum ya sama sarƙaƙiya, kana jin tsoron aurar da ita, kana son ka aurar don kai ce yana son kaza kuma kai baka da shi. Assalamu alaikum. Kuma dukkan mai neman mu ta number waya yake samu ko adireshin mu shine yana Kambar Plaza, yar dole kusa da Government House, a ofishi na 25 26, ko ta number waya 081 3249 4755, 081 3249 4755. Masu kallon mu gida da daji da cikin gida Najeriya da ƙasashen tsallake, Muna godiya da gudunmuwar da kuke bamu a wannan ƙungiya mai zaman kanta jaririya, wadda ba ta da ƙarfi, ba ta da iko sai na Allah, ba ta da dubara sai dubarori na subhanahu wata'ala. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Ma assalam.